Jama'a masu bibiyar Almizan TV, barkamu da warhaka. Kamar yadda muke ci gaba da kawo muku abubuwan da suka faru a lokacin wannan Ashura, a yau muna daidai masallaci ne inda Imam Mahdi da ya kawo ziyara ya da zango kafin ya karasa wajen Imam Hussein alaihi salam. Wannan masallaci, kamar da kuke gani, ga nan an ƙayata shi, an gyara shi yadda a nan ne Imam Mahdi ya tsaya ya da zango, ya yi salloli, daga nan ya ƙarasa. A yanzu haka wurin ya zama wuri ne na tarihi, inda masallacin a inda yake yanzu haka ƙarƙashin shi ne kogin Furatu ke gudana. Kuma duk wanda ya kawo ziyara zuwa ga Imam Husaini zai yada zango a wurin, shi ma ya yi sallah, shi ma raka'a biyu, don tabarrukan da neman lada da neman tawassali Imam Mahdi ɗin kansa da kuma shi Imam Husaini da aka kawo mu wannan ziyara. Kamar da za ku gani, ga sunan maziyarta ne, ga sunan ko ta ina, maza da mata daga ƙasashe daban-daban. A wasu na nan ana zuba addu'o'i. Ga wani bawan Allah nan kuma yadda ya tsaya tsayin daka yana jin daɗi, ana nuna shi saboda shi ma ya kawo ziyara ne wannan wuri mai albarka. Muna kuma addu'ar Allah ya buɗa ma duka bayi Allah dama don su kawo ziyara ga wannan wuri na Sahibul Asr wa Zaman sallallahu alaihi wa sallam, sannan su kawo ziyara ga Imam Hussein. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana kama wannan dama, Allah ta'ala kuma ya ƙara taimaka mana, ya ƙara taimaka ma kowa. Musa Muhammad Awal, Almizan TV, daga Karbala, Iraki.